Kaga ai ba za mu diba baya ba. Abin da za mu kula da shi yanzu shine Allah ya kawo mana yanzu gwamnati wadda ta yadda da bunƙasa sha'ani na al'adun jama'a, ya zama na ginshiƙin ƙara tsara rayuwar jama'a don saboda a samu ci gaba. To in Allah ya taimake mu mun samu gwamnati da ta ba da gudunmuwa irin haka nan, ai bai kamata mu kama diba baya me yasa baya ba a yi ba. Abun da ya kamata yanzu mu diba yanzu gaba. Shi mai girma gwamna Ƙauran Gwandu ya taimaka ma duka Kebbi State wayanda ke da al'adu, ya promoting ɗinsu, kuma ya nuna cewa insha Allahu abun da ya shahi rigata ɗin ga ta Yawuri, Uhola na Zuru da kuma Argungu Fishing Festival zai ɗaukaka su, don saboda ɗaukaka al'adun jama'a shine ɗaukaka jama'a. Kuma mutum ne wanda ke sha'awar duk abun da ya shahi jama'a ya ga ci gaban shi. So alhamdulillahi, ba za mu diba baya ba, sai dai mu diba gaba. In Allah ya so abun zai ci gaba, zai ɗore, don saboda muna da shugaba wanda shine matakin da zai kawo ci gaban al'umma baki ɗaya.
Na'am, kana cikin masu sarauta a wannan gari na Zuru. Ya kake ganin tafiyar da salo ko kuma mu ce su masu sarautun gargajiya da suka ba da goyon baya wajen gudanar da wannan bikin a wannan shekara?
Eh to, ai ka san kamar yadda nake faɗa maka, kullum al'umma suna tahiya ne da irin limancin da suke samu na gabansu. Yanzu kaga na ƙara baka bayanin irin tallafi da jagorancin da gwamna ya bayar. To ai kuma ka sani jagorancin ya biyo ya zama haka nan ne saboda irin shugabancin da shi ma Sarkin Zuru ya bayar. Sarkin Zuru ya tattara ɗiyan shi da masu sarautu ne da kowa, ya faɗa musu cewa ɗaya daga cikin abin da zai kawo mana ci gaba ƙasar ga shine kullum mu kalli kanmu, mu kalli al'adunmu, mu yi promoting ɗinsu yanda zai zamana ya zama ginshiƙin ci gaban ƙasa. Ya yi haka kuma ya samu goyon baya ga duka masu sarautun ne, sun ba da nasu gudunmuwa. Don Uhola ba wai gwamnati ɗaya ta yi shi ba, a'a, akwai masu sarauta kala-kala wanda suka ba da gudunmuwa, shi ya sa muka kai ga wanga matsayi. Kuma ƙarin bayani shine ba a taɓa samun Uhola da aka samu haɗin kai na jama'a a ƙasar Zuru ba kamar wannan lokaci. Haɗin kai na duk wani wanda ka sani yana da muhimmanci, wani major stakeholder ne na Zuru ya sa hannu ta kuɗi, ta ƙarhin shi, har dai aka samu nasara zuwa ga wanga lokaci. To alhamdulillah.
Na'am. A jiya an yi baje koli na kayayyakin amfanin gona, wanda an san garin Zuru gari ne na noma da kuma sauran wasu al'adu daban-daban. A wani irin kira za ka yi ga su manoman na ganin cewa su riƙe wannan al'ada ta noma domin samar da abu, wato yanayi mai ɗorewa, musamman ma ta fannin abinci?
To ai ina jin Zuru ba sai ka yi musu kira ba game da batun sha'anin noma. Saboda ko da muka tashi, main al'ada Dakarkari ita ce noma, sai farauta. So sai dai mutumin Zuru ya yi ma wani wata al'umma jawabin muhimmancin noma ga rayuwa. So babu wani kira da za mu yi illa kawai in ƙara jaddada cewa sabon sallakin noma da gwamnati ta kawo, mutanen Zuru su rungume su ko a samu ci gaba, saboda akwai iri iri masu, akwai salallakin noma masu ƙara ba da yield. Akwai yanzu kaga ita gwamnati ta jiha tuntuni, tun shekaru, tun 1975 ta kafa wata makaranta da ake cewa School of Agriculture a nan Zuru. Daga nan makarantar ta girma, state government ta ƙara bunƙasa ta, ta zama College of Agriculture. To yanzu gwamnatin tarayya ta maishe ta University of Agriculture. So 'yan Zuru da yawa sun samu ilimi game da batun noma ɗin ga, bancin dama sun gaji aikin noma daga iyayensu. So ƙasar Zuru ba ƙasa ce da kila mutum zai damu ya ce sai ya yi wani dogon jawabi game da aikin noma, don dama yana cikin jikinmu noma. Ni kaina da kake gana na manomi ne.
To ba mu sani ba da me za ka rufe mana shi daga ƙarshe?
Fata alheri, yanda Allah ya kawo haɗin kai ga al'umma ƙasar Zuru da kuma irin support ɗin da ƙasar Gwandu suka bayar wurin Uhola ɗin ga da irin ƙasar Argungu suka bayar da Yawuri, Allah ya sa wanga haɗin kai da ci gaba da aka samu ya ɗore, ya zamana ta kowane fanni aka ɗauko na ci gaba jihar Kebbi mu samu irin haɗin kai haka. Allah ya ƙara kawo zaman lahiya a ƙasar Kebbi State. Allah ya ƙara kawo ci gaba da ni'ima da rahama ga mulkin Ƙauran Gwandu da kuma Sarkin Zuru da kuma duk shugabanninmu na ƙasar Kebbi.